Arewa Medium presents Na Ladidi.
Ba ni da aiki sai tunani, ki sani na ki nake. Ko duba ni baki kuma ni ƙaunar ki nake. Na ki gani zo ki riƙe ni, kar ki bari ki sake. Masoyi bai gudun masoyi, ki sani kishin ki nake. Ina ƙaunar ki, kin ji Ladidi. Kin ji Ladidi, na ƙaunar ki, kin ji Ladidi. Ni ne na Ladidi, ina ƙaunar ki, kin ji Ladidi. Kin ji Ladidi, na ƙaunar ki, kin ji Ladidi.
Ai ya shiga uku. Wallahi ya shiga uku. Wannan karan. Wannan karan. Wallahi wallahi zai yabawa aya zaki. Wallahi.
Malam, wannan ba abin dariya ba ne, malam.
To abin kuka ne. Bari yi kuka.
Shi faɗan alan nan kana gani manyan 'yan siyasa su suka riƙe mai ƙafafu, malam, yana abin da ya ga dama. Kana kallo a kanta har mutum ya kashe kuma ya zo ya ci gaba da rayuwar shi, malam. Amma shi ne zama abin dariya?
Ko ba wannan bakin naki ba zai yi ba. Wannan bakin naki ba zai yi ba. Ko ke nake samun ki ne? Duk abin da yake wannan baiwa Allah da Allah ba ta wannan yaro a hannu ya haɗu da shi, wala ko jirgi ne ya haɗu da shi, wala zai tarwatsa shi, balle walle wannan allo.
Ai wannan karan ma idan ya kuskura ma ba zai ji daɗi ba.
Ba hada ki faɗe ta?
Malam, an saba ganin abubuwa a zahiri saɓanin yadda suke, malam.
Wai ke ya kike so a miki ne? Ya ke so ne? Ah! Surkin ki ne fa za su yi rigima da ɗan allo. Ba ko rigima ko bai isa rigiman nan ba, amma kike da goyon bayan ɗan allo. Tsine ne ɗan allo. Na ce tsine ne take gaya mashi. Tsine ne ɗan allo. Gani gizo in ka isa ka zo gani ga matata. Ka mana abin da za ka yi mana.
Malam, ga dai ka ga ƴarka. Ni babu ruwana a cikin wannan magana.
Ban gane wannan baki mugun baki da ke mana ba. Ke wannan yariyar kurwanta kur na mata da ɗaci.
Ni mai ya kenan.
Oh, kuma dai ni dai ban ce baki ba, amma dai.
Oh, yeah. Ki so ni dan Allah, sani hannun dama, dama. Kin san da soyayyar ki nake ta nema, nema. A hankali ƙaunar ki tana ta girma, girma. A hankali soyayya tana ta girma, girma. Kin cike gurbin.
Wannan yarinyar ba za ta gaji da sama za a sara ba ne?
Kamar ya kenan, me kake nufi da wannan magana?
Wannan saurayin da ganin shi ai ya zama gawa, tunanin haɗuwar shi nake da ɗan allo.
In ban da abinka, mutumin da aka ce ya yi sa'insa da shi kanshi ɗan Allah ma kuma bai ji tsoronsa ba.
In dai wannan rigima ce ako kai za ka iya, sai dai ka san ƙarshen ne ba zai kyau ba. In dai ɗan allo ne.
Ashe dai ka san ba ta da kyau.
Audu, gaskiya ne ba na son abin da zai raba ni da Ladidi. So da gaskiya Ladidi ta gani da wata fa za a iya samun matsala wallahi.
Wai kai tsaya, wai an ce maka ina nan ma san ka take ajin ka ce ita? Kai abun in gaya maka gaskiya, abin da yasa Nana fa kake ganin tana kula ko na mu'amala, na rantsa da Allah dariya kai kake bata. Amma bayan wannan ba yadda za a ina ta so ka dube yadda kake, ka dube yadda take mana, ajin ka ce ita.
Eh, ni gaskiya duk da haka dai kar a samu matsala gaskiya.
Lalle ko kai baka ma san wani abu, to na rantsa da Allah soyayya da Nana ita ce mafitar ka da Ladidi. Dan yadda ka fito ƙauyen nan local, in ka koma a local wallahi ba ka wani samu karɓa wajen Ladidi ba. Amma ina na ta wanke ka kai kilin ka zama macuwar mutum, na rantsa da Allah Ladidi sai ta faga babanka.
Allah ya gaske.
Na rantsa da Allah kuwa. To dan ba za ka yi?
Eh? Ina shirin yadda zan je in tunkari nan ne.
To nan makaranta muke da za ka yi tokin? Kai dai wallahi tallahi sai a hankali da Allah. Haba. Ya ga dare sun haka haka. Ai ita kanta Ladidin sai ta fi son ka in ta ganka ka canza ka koma macuwar mutum.
Allah ka sani ba da abin da Ladidi ta sani fa ni shi nake so.
So wallahi tallahi soyayya da Nana mafita ce ga Ladidi.
To shikenan, ni kuma zan same ta da yadda za a yi kawai a yi.
Ka ja gaba.
To ya kuma kin koma gefe kin tsaya?
Kada dai ka ce aiki za ka sani.
Amma kin san fa ni ban san kayan nan naku na 'yan birni ba fa.
Kuma hakan shi yake nufin tare za mu zaɓa?
Eh mana.
To ai ni ba namiji ba ce.
Mata ne suka fi sanin kalar kayan da namiji zai sa ya kyau. Tunda tare za ku je boutique ɗin nan, to ka ba ta zaɓi, ka ce ta zaɓan ma kalar kayan da za ka sa, saboda ita ce take son ka. So ta san kalar kayan da take so, za ta zaɓan ma wanda za su yi ma kyau a jiki. Ko ba ka ba ne, abokina?
Shine ai, kai kyau.
Zan je in same ta kenan. Dama mata su suke gane kyawun kayan da maza suke sawa. Don haka idan har ka bi zaɓin mace, tabbas shigarka za ta yi kyau yadda ake buƙata. Musamman ma da yake mata su ne iyayen ado.
Wasa nake maka. Ina son Ladidi ta ga ka fi kowa kyau. Kaga dole in taya ta shirya ka.
Gaskiya kina ɗaya daga cikin mutanen da suke sani farin ciki a cikin wannan duniyar.
Saboda na yaba Ladidi?
Sosai ma kuwa.
Oh, yeah. Eh. Ki so ni dan Allah, sani hannun dama, dama. Kin san da soyayyar ki nake ta nema, nema. A hankali ƙaunar ki tana ta girma, girma. A hankali soyayya tana ta girma, girma. Kin cike gurbin zuciya ba masaka tsinke cikinta. Ƙaunar ki ta biya ko ina, ta bi jini na har da hanta.
To wai ni me ne dole sai na yi hoto ne sai ka ce wani wanda zai biki?
Ka san me yasa nake son saurayi na? Saboda ɗan gayu ne, kowace mace tana son namiji ɗan gayu. Ni ma kai ma na tabbata in Ladidi ta gani za ta yaba.
To amma in dai haka ne ai Ladidi ba ta a nan ko?
Yau wa ɗan gari ai shi yasa zaka ɗauko hoton. Kaga ko ina ta ganka za ta san kai ɗan gayu ne.
Yanzu kin tabbatar Ladidi za ta yi ba?
Sosai kuwa. Tsaya maka.
To amin.
Ah, ba haka za ka yi ba. Kai da zaka ɗin yanda in ta gani za ta fi jin daɗi, in ka tsaya haka kuma ai ka. A to matsa dai in gwada maka ka gani. Matsa. Kai da kana zuwa kawai zaka ɗan yi haka ɗan aji.
Ki so ni dan Allah, sani hannun dama, dama. Kin san da soyayyar ki nake ta nema, nema. A hankali ƙaunar ki tana ta girma, girma. A hankali soyayya tana ta girma, girma. Kin cike gurbin zuciya ba masaka tsinke cikinta. Ƙaunar ki ta biya ko ina, ta bi jini na har da hanta. Idan da kwai rai da kwai kallo ta ko ina.
Kutum.
Yeah.
Wai yanzu wai ni ne nan?
Ga zahiri?
Dan Allah.
Ka rabu da ni, kana bani dariya Allah.
Ai ni abin mamaki yake bani yanda kika san wani dan ƙasan waje.
Lallai kam ai sai ma Ladidi ta gani.
Wallahi kin sa na ji daɗi wallahi. Ki wallahi na ƙosa in je gida.
To fa, kwanakin bayan na ji labarin an ce zaka iya ba da jininka akan Ladidi. Da gaske ne zaka iya? A'uzu billah, me haka?
Yanzu kin tabbatar?
Hakan ya sa na tabbatar, amma me yasa zaka yi haka?
To zan iya komai akan Ladidi.
Dan allo. Ya kawo wannan nan wajen kuma?
Yawa ga launin.
Wani tsautsayi ne ya kawo ka nan gurin?
Tare da baki nake.
Su waye bakin ku? Kai, ka kuskura ka bari.
Har yanzu baka bani labari akan ka ba.
Ka bar ƙwaƙwalwata sai cinke-cinke take yi.
Labari kuma? Ai yanzu idan na faɗa miki da ban samu matsayin kwana da wuni a wurinki ba.
Har kana kokwanton kalan son da nake maka?
To ai ba a ganin zuciya.
Ni ce zuciyata, don haka ka yarda da ni.
Yanzu me zaki iya bani da zan san cewa lalle haka ne?
Komai. Tabbas, idan haka zai sa ka gamsu da cewa ina son ka, zan yi maka.
Wow. To kin ga. Ina zuwa. Kamata kamata.
Alright, to shikenan, I will see to it. Alright. To yanzu dai na yi baki, amma bari in gama da su. I'll get back to you. Alright, thank you. Sai an jima. Su waye a office ɗina? Malam Diwan ga Ewan ba. Diwan fa ka riƙe Kannywood ɗin nan. Because yanzu duk location ɗin nan je aka gama fim ɗin za a yi waƙa sai a ce na D1 na D1.
Dama zan yi album ne, shine nake son yi featuring ɗinki da ke da ɗayan ba.
Wow, za a haɗu kenan.
Gaskiya ne.
Okay, to menene dates ɗin naku?
Eh, ina so mu fara shiga studio mu rera waƙar da ni da ke tukunna.
Ni kuma studio ta ina zan rera waƙa ni da ba waƙa na iya ba.
Ah, muryan ki zai yi.
A'a, babu wannan magana.
Ah,
To yanzu yaushe ne dates ɗinka?
Eh, date ɗina zai kama ina ga next week insha Allah.
Next week bai yi kusa ba?
Bai kusa ba mana inda kin ba mu shi akan lokaci.
Ina da schedules ne a kaina da yawa. Amma me actual dates ɗin?
Actual date ɗina zai kama ranar Sunday. 26. 26.
26.
Allah ya sa dai kake ce man za ki tafi wannan Lagos ɗin da ka saba tafiya.
No, ko da zan je Lagos ai dole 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 kun san wannan karan. Wannan future din dole sai na zauna na yi.
Ah, to ai naka shi naka shi ne naka.
D1 fa. Haka ne, to insha Allah zan duba schedules ɗina. Idan na duba schedules ɗina na ga ya abubuwan suke, I will let you know me muke ciki. Insha Allah sai mu fito.
Gashi tun ɗazu darakta Alfazazi yana ta kira yana cewa har yanzu ban zo ba.
San ma zan tafi location ne yanzu? Alright, ka ce mishi ga mu nan zuwa.
Okay, ta.
Da Allah sorry, kun ga ana jira na already, an riga kowa ya ji set ɗin kaɗai ake jira. Ya kamata ni ma in tafi. To ku yi haƙuri. Amma zan kira ku insha Allah da yanda ake ciki sai in gaya muku me yake faruwa.
Hello, Babulaye. Lafiya lau wallahi, ina gurin da aka ce suke, amma har yanzu ban ganta ba. Ka san an ce Amal ta fi kowace fim wahalan gani fa. Eh, yanzu ina Magadishu. Zan ɗan jira kaɗan, idan bata zo ba zan je inda suke shirin nasu. So nake in ganta, ina so ne in gaya ma Ladidi cewa na ganta.
Yanzu fa duk saurin nan da muke sai ki ga mu kaɗai fa ake jira.
Wallahi ka gani ma duk karatun script ɗin da nake na kasa haddace shi. Ka san Jamilu Nafsin akwai ƙaƙala a cikin rubutunsa.
Ai kin san Jamil Nafsin ya iya yin dogayen dialogues ne.
Wallahi fa.
Please fasten driver's seatbelt.
A'a, Umar, wancan ba mutum aka kaɗe ba?
Eh, mutum ne, to ina ruwanmu?
Tsaya, tsaya Umar, tsaya, tsaya.
Faruwa haka?
Wallahi wani mai mota ne shi wannan ya taho kawai yana waya. Kaman zai tsallaka titin gidansu shi ma. Kawai yana zuwa motar na ya make shi.
Yanzu mai motan yana ina?
Ya gudu, bai ma tsaya ma ya ga halin da yake ciki.
To ai yanzu abin da ya kamata a yi shine a ɗauke shi a kai shi asibiti.
Hajiya, ai ba a san shi ba.
Ba wanda ya san shi a nan? Babu wanda ya san shi.
To ka gani yanzu a ɗauke shi a sa min shi a mota, zan kai shi asibiti.
Hajiya, daga taimako.
Ba damuwa, a sa min shi a mota.
Karka damu.
Sashi mu je, mu je, mu je.
Amma Hajiya, kamar fim ɗin nan.
Ka kama kama.
Sashi mu je.
So yanzu dai buguwa ɗaya ce, gaskiya sai raunuka ba ka rasa ba. Amma dai insha Allahu alhamdulillah.
Kenan babu wani internal injury ko kuma wani abin da zai zama wani matsala ko?
Eh to for now gaskiya babu, sai dai in ya farfaɗo za mu gane ko akwai ko kuma babu.
So alhamdulillah, dama mun duba wayarsa, mun duba last call da muka gani a wayar, mun kira ɗan uwansa.
Okay.
So mun mai kwatancen nan, yanzu haka yana hanya.
Okay.
To dan Allah mu dai please, yanzu muna ɗan sauri ne saboda zan je aiki. Amma dan Allah zan bar kuɗaɗe, duk wani abin da ya kamata a mishi sai a mishi, ba sai kun kira ni ba. Amma idan ku ga abin ba na kuɗi ba ne na ya zama dole sai an kira ni, sai ku kira ni.
Allah sarki. Amma dai gaskiya da za a samu mutane masalan mata ire-iren ku a ƙasar nan, da ƙasar nan ta zauna lafiya.
Babu wani abu, ɗan adam yana da daraja kuma ya kamata ka taimaki ɗan adam a lokacin da yake buƙatar taimako. Haka ya kamata.
Wannan magana ba abin da zan ce maki sai godiya. Ina maki fatan alkhairi, in ce Allah ya saka miki da alkhairi.
To ba damuwa, mu za mu wuce.
To shikenan, shikenan.
Sai an jima.
Thank you.
Ina ne nan?
Asibiti ne aka kawo ka.
Na waya na. Hello? Abu ne? Eh, ina asibiti. Sun faɗa ma kenan. Bai daga zuwa ganin Amal Umar ban ganta ba, gashi na bige a asibiti. To shikenan, sai ka zo.
Wace Amal kake magana? Amal Umar Efim? Ai ita ta kawo ka asibitin nan.
Ban gane ba.
Ita ta biya komai aka yi maka. Yanzu nan ta fita daga ciki.
Ta fita daga nan?
Eh, yanzu nan ta fita. Dakata, dakata, kar ka cire.
Zara, me yasa nake miki magana za ki share ni?
Alaƙata da kai ba za ta yi ba Dini, kawai kai haƙuri ka rabu da ni.
Kai, waya baka izinin zama a nan?
Ku yi haƙuri.
Wai kai wani irin mai na ci mutum? Dole ne sai mun ɗauke ka aiki a nan ne? Tashi ka bar mana wuri da Allah ga.
Me ya faru?
Manajan yana da tsauri da yawa. Kai tsaye ya ce min ba za a ɗauke ni aikin nan ba don ban dace.
Ina so ka sani a kowace masana'anta, ko ta gwamnati ko mai zaman kanta, akwai alfarma, kuma na san ka san haka.
Haka ne.
To ina so ka sa a ranka Bilal na ɗauki rigar alfarma na sanya masa saboda ya cancanci hakan.
Na wannan ɗan iskan yarinya.
Na rasa me zan siyo in kawo miki a matsayin tawa gudunmuwar, shi ne na biyo na siyo apple na kawo miki.
Kai macuci ne azzalumi. Na yarda da kai a ce ƙoƙarin kashe ni kake.